Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta littafin nan mai suna Walidam, kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana juyowa kawai ta ga Anwar tsaye a gabanta. Ya sauke kasumba kwantacce gefen fuskarsa, idonsa na cikin baƙin gilas wanda ya ƙara mata kwarjini. Baya ta yi sauri tana rawar murya haɗe da faɗin, "Hamma, Hamma na." Bai kula ta ba face kama hannunta da yayi yana nufan motar shi da ita. Fuskar shi babu yabo ba fallasa, kamar bai ga komai ba, amma kuma sanin halin shi yasa fahimtar ya ganta da Abbas ɗin. Motar ya buɗe yana ƙoƙarin saka ta, nan ta juye tana kallon shi haɗe da masa kallon "Ina zaka kai ni?" Wani irin mugun kallo yi mata wanda sai da hanta cikin ta ya kaɗa. Kamin cike da kafiya da bai santa da shi ba tace, "Ina zaka kai ni Hamma?" "Babu inda zani. Shiga mu tafi." Yayi magana cikin wata irin murya wanda bai bata tsoro ba, sai cewa tayi, "Ni fa babu inda zani Hamma." Wani irin tsawa ya daka mata da sai da wurin ya amsa yana faɗin, "Shiga nace." Baya tayi da sauri tana shigewa, ya rufe motan a zafafe ya koma mazaunin direba yana mai jan motar haɗe da barin layin Mama Ramatu. Ko ina zai kai ta Allah masani, ko wani abu zai yi mata washatin Allah kaɗai ya sani. Kuka take a mota haɗe da addu'a a ranta, Allah ya sa ma wannan baƙar zuciyar nasa ta ɗebe sa ya kai ta rigarsa ya sake ta, sai ta auri mai son ta da nuna mata soyayya na gaskiya. Mamaki ne ya kama da ganin ta a kwatas ɗin sojojin Zaria. Kamin ta yi masa magana ne ta ji ya tsaya yana buɗe motar nasa haɗe da zuwa inda take ya buɗe. A saliɓe ta fito, jikinta a yanzu yayi sanyi, tsoronsa ya fara shigar ta. Anya na yarda in shiga gidan nan kuwa? Anya na yarda na bi shi kuwa? Abin da Shatu ke cewa kenan a zuciyarta kamin ta ji ya kama hannunta yana jan ta zuwa cikin gidan, wanda yanda yake tafiya cikin wani irin sassarfa yasa ta gudu gudu ita don saurin tafiyar nasa take gani sosai da sosai. Amma wai ina ne zaka kai ni haka? Me na yi maka kake ja ni haka kamar wata kaɗuwa? A daidai tsakiyar falon take masa magana haɗe da ƙoƙarin ƙwace hannunta daga gare shi. Wani irin mugun kallo ya watsa mata wanda ya sa ta ita ma babu tsoro ta kafe shi da nata idon. Don ita a yanzu ji take soyayyar Abbas zai iya saka ta ta yi komai in dai akan son shi ne. Wani murmushi ta ga Anwar yayi yana sauke glass ɗin fuskar shi. Ƙwayar idonta ya sauke idonsa a ƙwayar idonta wanda ya sa nata idon sunkuyawa ba don taso ba, kawai don kwarjinin da ya yi mata. Janta ya kuma yi haɗe da nufar bedroom ɗin shi da ita, wanda daga shigarsa kamin ta yi aune ta ji saukar lafiyayyen mari guda biyu, ji kake tas tas. Wani irin jiri ne ya ɗebi Shatu wanda ta yi baya tana faɗawa saman bed ɗin da sakin masa kuka mai kururuwa don dai ya bar mata ɗakin da kuma azaban marin da ta ji da tun da uwanta ta haifo ta bata taɓa jin irin shi ba. Hakan yasa ta buɗe baki tana kuka da ƙarfi. Sanin Anwar baya son hayaniya yasa ta yin haka. Bakinta ne ya shiru, ta tsaya dafe da hannu a kunci tana bin Anwar da kallo don juya mata baya yana kunna sigari. Babban bala'i zumbur Shatu ta yi ta miƙe tana zaro ido don bata taɓa ganin hakan daga gare shi ba. Tabɗi, dama Hamma Anwar kai mashayi ne ban sani ba, meye wannan kake? Bakinta ne ya kuma rufewa tana mai bin shi da wani kallon da wannan karon hawaye ne yake bin kuncinta. Giya ya ɗauko a firij, shi ko tsayawa ya zuba a kwaf bai yi ba. Ya ɗaga kwalbar yana ɗaɗɗaka kamar ruwa. Na shiga uku ni Shatu, wayyo Allah na, wallahi ba zan zauna da mashayin giya ba. Ina wallahi sai ka rabu da ni, na koma ka komar da ni rigar mu. Duk maganar da take bai bi ta kanta ba, haka bai tanka ta ba. Wannan kwalbar giyar yana buɗe wani. Ya Abbas ya fi mun kai wallahi Hamma, da i zauna da kai ɗan giya gwamma na zauna da mazinaci. Bata gama rufe baki ba ne ta kuma jin saukar lafiyayyun mari wanda a wannan karon har bakinta sai da ya fashe da jini. Sai a kuma wannan lokaci ne ya ce, "Oh, haka ne ko? Gwamma ki zauna da mazinaci da kike zaune da ni. Shan giya yanzu na fara, kuma wallahi yanzu zaki fara sha a hannuna, sai na ga mai ƙwatar ki. Ba Abbas ba kika kirawo shi a yanzu." Wani irin zuciya ne ya kuma ɗebo shi, gashi duk maganar da yake mata a kwale yake, amma duk da hakan ambaton Abbas da ya ji yayi kamar a yanzu ne ya ganta da Abbas ɗin. Wani irin damƙo hannunta yayi yana murɗewa wanda ya sa Shatu ƙara sakin kuka da take yi har da shashsheƙa. Oh, wai kuka ma kike? Hmm. Kawai yayi wani murmushin mugunta da rainin hankali kana ya ce, "Ai ba yanzu ya kamata ki yi kuka ba don ban yi maki komai ba tukunna." Yayi maganar yana wurga ta saman gado da sai da ta kanta ya bugu da jikin gadon. Dafe kanta tayi tana ganin wani irin jiri don ta gama tsorewa da lamarin Anwar a yanzu. Ta fahimci komai zai iya yi mata. Buɗe idanu tayi a hankali tana ƙoƙarin miƙewa, ta ji ya kuma mai da ita yana ɓalle rigar shi haɗe da hayewa gadon. Wani irin zabura ta yi haɗe da miƙewa daga kan gadon za ta gudu. Ya kai hannun shi ɗaya yana kuma damƙo ta haɗe da hayewa saman ta yana sakar mata wani mugun nauyin jikin shi. Wani irin numfashi take jawowa da ƙyar don motsawa don yatsa ta gagara yi. Ji ta yi yana zage zip ɗin rigar ta haɗe da fusgar rigar ne ya fincike ta. Haka bai tsaya bin bra ɗin da take jiki ba a hankali ba, ya fisge Yayi fusgarsa da sai da ta ji zafi har ƙwaƙwalwarta don ɓalle bireziyan yayi. Kuka ne ta fara haɗe da firgici wanda a wannan lokaci babu wacce take tunowa wanda za ta iya kwatanta sai Mama Ramatu. Ɗago ta yayi yana ɗan sauke ƙirjin shi daga na shanunta da suka gauraya da faffaɗan ƙirjin shi, wanda hakan yasa ta sakin wani irin nishi tana faɗin, "Wayyo Hamma, don Allah ka yi haƙuri." Bata gama rufe bakinta ba ya kuma kai hannu yana bugar bakinta, wanda yasa ta sarkin ihun azaba tana kiran sunan Mama Ramatu ta zo ta cece ta. "Cewa fa na yi ki min shiru," yayi magana a wata irin murya da sai da gabanta ya kuma faɗuwa, kukanta na tsananta. "Tam wallahi zan yi shiru fa, na daina kukan, don Allah ka ɗaga ni." Muryarsa ta ji yana mata magana cike da murya mai kama da raɗa kamin ya ce, "Kin ce mazinaci ya fi ni ko? Wannan rana nake jira da kin mallaki hankalin kanki, dama kin san duk abin da kike yi. Yau zan yi miki komai na so na ga dama kwatankwacin cin amana ta da kika yi. Kuma aure tsakanina da ke babu saki babu yaji, muna tare har abada. Kar ki zaton zama da ni zaki na kwanciyar hankali da jin daɗi, ba haka ba ne, zan ɗanɗana miki kuɗanki." Maganan yayi ne yana kai hannun shi haɗe da cafkar nononta yana murɗe su da ƙarfi, wanda ya sa shi ta sakin ihun azaba tana faɗin, "Wayyo Hamma, zaka cire min breast, wayyo zafi, wayyo Allah." Bakin shi ya kai yana haɗewa da nata haɗe da danna harshensa ciki sosai yanda babu sauran jin muryarta. Hannun shi kuma na ci gaba da murɗa mata breast ɗinta cike da mugunta. Yana jan nipple ɗinta ta kamar zai tsinke su. Ita kam a wannan lokacin sai hawaye kurum, babu bakin bare magana. Ta ga bariki, ta ga iskanci a haka yanda yake bi bai cire bakin shi daga nata ba, duk da ta lura a bige yake, ya sha ya shawo, amma a hakan ba tare da ya sauya kalan azaban da yake mata ba. Da hannunsa ɗaya ya kai yana buɗe cinyoyinta haɗe da shigar da ƙafarsa tsakankanin cinyoyin nata yana rabawa gida biyu. Yatsarsa ta ji cikin headquarter ɗinta yana caccakar ta da shi haɗe da fingering ɗinta da kaman abun arziki. Wani irin ta soma ji ta rasa menene, daɗi ne ko akasin haka, wanda ya ɗebi kusan mintuna 5 yana mata hakan nan ya ji hawayen fuskar nata sun daina zubowa, sai kuma ruwan ɗumin ni'imarta da ya ji yana sauko masa a ɗan yatsan a hankali. Yatsan shi biyu ya turɓutsa ciki, wanda ya sa ta saurin rintse ido tana faɗin, "Ash." Zare bakin shi yayi daga nata yana saita alƙalamin shi ciki don yayi mawa tasa hanya. Hannu ya sa yana rufe bakinta haɗe da zura alƙalaminsa da ƙarfi cikin vagina ɗinta. Wani irin ihu ta saka wanda bai tsaya wata wata ba ya kuma zurawa, ya kuma zura ta ciki tana taɓo inda yake so ya taɓo nan. Saboda azabar tsatsafin azaba ya sa bakin Shatu mutuwa, sai hawaye, babu bakin ihu bare magiya. Wani irin sanyi mai cike da daɗi ne ya hau yin masa zarya har ƙwaƙwalwa, wanda bai san lokacin da ya hau juya ta ciki da ciki ba, yana kaiwa da kamowa yana gwarmayawa da kayan ni'imarta wanda bai taɓa jin irin shi a jikin wata ɗiya mace ba. Daɗi ne ya sa shi jin wasu irin hawaye na gangaro masa, bai san lokacin da ya fara gwara mata gwatso da ko'ina ba. Baya cikin hayyacin shi sam, duk miskilancin shi sumbatu yake mata har da ihun daɗi, yana bugunta da jikin shi yana wani irin caccakar ta. Bai damu da halin da take ciki ba don tuni Aisha ta numfashinta ya ɗauke don azaba, ji take yana faffake ta tun tana iya motsa ido har ta gaza numfashinta yana ɗaukewa. Haka yake tsalle da headquarter ɗinta tana jujjuya shi, breast ɗinta masu laushi da salɓi. Bakin shi ya kai yana kissing ɗinta yana ta sambatun daɗi yana ƙara manna alƙalaminsa ciki don baya jin zai iya gajiya da jin daɗin Aishatu. "Osh, kina da daɗi Aisha." Yana wannan zancen ne yana murzar nipple ɗinta yana kuma tura jikin shi cikin nata. Yana wani irin ambaliyar ruwan madararsa. Haka ya dinga yi tsawon awanni bai ji daidai ba. A taƙaice dai sai da ya mata ratata ta ji ya ji mata rauni na wucin gadi, don yanda ya yi mata ka ɗauka maza 10 ne suka shige ta a lokaci ɗaya. Da ƙyar ya iya lafafawa kamin ya kai hannun shi yana riƙo nata, a wani kasalalliyar murya yake cewa, "Ba zan bar ki ba Aishatu, ina son ki, don Allah ki so ni ko yaya ne." Nisawa yana taɓa fuskanta da ya ga bata motsi, bata motsa ba. Wani iri yake ji wanda cike da jin daɗi ya kai kansa saman ƙirjinta yana ɗorawa saman na shanunta. Ci gaba da wasa da su yana kuma kissing ɗinsu, don shi kanshi har a wannan lokaci ba a hayyacinsa yake ba. Ɗago ta yayi yana manna ta saman jikin shi, haka bacci ya ɗauke shi. A hankali Shatu ta fara motsi da idanuwanta da suka rufe kuma a kumbure saboda tsabar wahala da kukan da ta yi har ta gode Allah. Buɗe idanuwanta ta yi tana bin gefen da kallo. Kwance ta ganta saman ƙirjin shi ya wani sa hannu ya ƙara rungumo ta kamar wanda aka ce masa wani abu zai ƙwace masa ita. Hannunta ta kai da ta da dafe kanta da ta ji ya ɗau mata zafi, lokaci ɗaya abubuwan da suka faru suka hau dawo mata. Wani irin gigitaccen ƙara ta saki lokacin da ta tuno sanda Anwar ke shigarta da ƙatuwar alƙalamansa. Wannan ya sa Anwar buɗe ido yana ƙara rungumo ta jikin shi haɗe da son rarrashinta, amma Shatu kam sai dai sai.
Amma Shatu kam sai dai yanzu ta samu bakin kuka ne ta hau ihu tana kiran sunansa da Hamma, dama na san kai mugu ne, baka da imani, kashe ni zaka yi. Sai ta ƙara sakin wani irin kuka mai cike da karaya don ta dawo daga rakiyar Anwar a wannan lokaci. Tabbas duk yadda take tunanin rashin imaninsa ya fi haka. Ci gaba ta yi da cewa daman ya Abbas ya faɗa min ba suna kake ba, ashe hakan ne, mugunta zaka yi min. Ke ya daka mata wani irin tsawa da sai da bedroom ɗin ya amsa. Wannan yasa bakinta shiru, sai dai gunjin kukan da take ƙasa ƙasa don tsoron shi take ji a yanzu. Abbas kika ce ko? Yayi magana yana raba ta da jikin shi, wanda ganin yana shirin miƙewa babu kaya jikin shi yasa shi ta saurin rufe ido tana cewa Hamma Anwar ya zama kwarto, mugu ne, kashe ni yake sanyi. Tsin tayar muryarsa ta yi da cewa mugu kika ce min ko? Ai ban fara miki komai ba na mugunta ba. Yanzu zan fara in dai bakin ki bai bar kalan maganan da zai bai san kalar maganan da zai dinga furtawa ba. Abbas ya ce miki menene? Ya ce miki ni dan iska ne kamar yanda yake haka kuma kamar yanda kike kallo na ko? Tom iskancin yanzu na fara, zan gwada miki yanda ake yi yanzu ma. Maganan yayi hana jawo ta jikin shi yana manna dukiyar fulaninta saman ƙirjin shi haɗe da kai bakin shi yana kokawar kama labbanta, hannun shi ɗaya yana shafa bayan ta haɗe da bin yatsunta yana mai yi mata tafiyar tsutsa. Wani irin kuka shi ta saki tana sa hannu ta haɗu da rufe bakinta da cewa wayyo Hamma Anwar, na tuba, ba zan ƙara ba, ka gani fa yarinya ce, don Allah. Ya sa hannun shi saman leɓɓan shi alamun ta yi masa shiru. Gum ta yi da bakinta sai ƙwalla da ke zubo mata. Kau da kansa gefe yayi don tabbas tausayi ya ta ba su tausayi ga dariyar da ya kusa suɓuce masa, wai ita yarinya ce. Murmushi ya a zuciyar shi yana cewa na san ke ɗin ai da yarinta tare da ke, amma dole na gyara miki komai naki, kin san abu mai kyau da mara kyau. Limshe idanuwan shi yana tuno irin shigar kwararar da ya yi mata, san baya a hayyacin shi a ɗazun nan, amma ya san da wuya Aisha ta iya koda ƙwaƙƙwaran motsi ne wai da sunan tashi. Juyo da fuskar ta yi fuskar shi yayi yana bin ko ina da nata da kallo. Hannun shi ya kai yana sauke blanket ɗin da ta rufe jikinta da shi. Motsi ta kasa yi sai ƙara rufe ido da ta yi, ga haushin shi ga kuma kunya, ga bakin ta na tsiwa na ciyo ta. Tana jin ya gama ƙare mata kallo ba ta furta ko da sannu ta ga ya miƙe ya nufi toilet. Ban ga laifin ka ba Hamma Anwar, laifin umma na ne da suka baka ni. Mugu kawai. Sai ta ƙara fashewa da kuka har da cira. Kamar mintuna a 15 ya fito, tana ji yana cewa ki tashi ki gasa jikinki da ruwan ɗumi. Daga haka bai kuma ce mata komai ba, ya nufi wardrobe yana fiddo da kayansa. Kukanta ta ci gaba da jan hanci da shashsheka. Yana jin ta ya fice daga bedroom ɗin don kiran sallar da ake yi ya samu jam'i. A tsakiyar falon shi na gidan ne na ga wata dattijuwa da a shekaru za ta yi 55 haka. Gefen ta yarinya ce karama tana zaune da ita bisa cinyarta tana rarrashin ta. Ganin shi yasa ta saurin nufarsa yana ware mata hannu da faɗin da faɗawa jikin shi. Murmushi yake yana ɗaga ta sama, nan take yarinyar ta bata wuce shekara 4 ba ta hau buɗe masa baki tana dariya. Me yasa kika ma mama rigima? Shiru yarinyar tayi tana buɗe bakin ta haɗe da fara masa gwaranci. Dariya yana miƙa wa mama Shafa, ita ma dariyar mama Shafa tayi kamin ta ce Alhaji ai tun ɗazu take rigima wai na kawo ta wurinka, ka san Zahara da girgima. Anwar ɗin ya kalli Zahara yana ce mata sweet ki bar ma mama rigima, yanzu zan je na yi sallah na dawo. Daga masa kai kurum yarinyar tayi tana zama saman kujerar falon haɗe da ɗaukar Nutri Milk ɗinta mama ta yi ta amsa da tana zuƙa. Murmushi Anwar ya cike da jin daɗi ya fice daga falon, zuciyar shi na cikin wani irin nishaɗi, yana tafe yana wa Allah godiya da ya basa mace kallon yanda yake so. Ya daɗe yana buri, alhamdulillah, yana ta maimaitawa Allah haɗe da yin alƙawarori ma zuciyar shi shi kaɗai. Ko da Anwar ya dawo bai ga Little Zahra a falo ba, hakan ya sa shi nufar bedroom ɗin nashi inda Shatu take. A lulluɓe ya ganta yana yanda ya barta, wani irin tausayin ta ne ya riske shi, amma da ya tuno da zuciyarta wa take so ya sa shi jin wani baƙi. Ɗaure fuska yana cewa ba za ki shiga toilet ɗin ba ne ko kina jiran masoyin naki Abbas ne ya taho yayi miki? Yayi magana yana sakin murmushin takaici. Motsa kafanta ta fara hankali wanda wani raɗaɗin azaba na tsirga mata har harka da ji yayi kaman ya ɗaga ta cak don ya san aika aikan da yi mata. Kamin yayi wani yunƙuri ta tsinci sanyayyar muryar ta tana cewa Hamma na kasa miƙe ƙafa na, jikina duk ciwo yake min, zafi nake ji. Ta narke maganar tana saka masa kuka, bata gama rufe bakinta ba ne ta ji ya ɗago ta cak.